Karkace, wai yanzu na karkace, wai natsuwa so ya san kuce. Sun ce wai ina neman agaji, wai tun da an yi kiran an gaji, da na daina sumbatu har aji, ta wuce da ni asibiti a yi agaji. Wasu sun ce duk na kanjami, rashin ci da sha ya sa na kami, wai rai na saurin ƙirs ya san kami, wai saboda sanki da na kankani. Zance da yawa an yi tintini akan soyayyar mu ke da ni, ta yau dai zan yi martani ga masu zancen ko zai magani. Hauka dai yanzu na fara yi. Magagin ƙaruwa zai yi. Zan fara bin titina ina da yi, ina fara sai in ga ya za ku yi. Ba a haɗa so da hankali, ba sa haɗuwa ko a dandali, ko a tsokokin ko da ɗanɗan tozali, shi so ba ruwansa da kami. Tunda ba sa haɗuwa waje guda, sai dai a ɗau ɗaya a bar guda. Ni na ɗauki so na jaddada, hankalin na yi adawa ku yaryada. Ga wanda ya sa na zama jarumi, na ɗaura ɗamara na yi janjani, na barantar zancen tsegumi, yanzu ga shi zan zama hadimi. Da ina can ƙasan ƙarƙashi, ina ta ragaita ba karsashi, kamar garwashi ɓarɓashi, wutar ta mutu sai arashi. Amma da shigar so cikin zuciya, ya zaga jiki ya ratsa jijiya, shi kenan ya buɗe idaniya, rayuwar ta yi ƙyalli ya zinariya. Kun ce nutsuwa ta ta tafi, wasu da yawa sun yi ƙorafi, ita nutsuwa ga so ƙwarnafi take janyowa ga duk arifi. Kun ce wai na rame sai ƙashi, wai na sai na rame sai ƙashi. Kun ce wai na rame sai ƙashi, nan a ranar kun sa ni murmushi. Ai so ba to ba ne da karkashi da ke gina tsoka da ɓargon ƙashi. Shi so ku je ku tambaya, ko ku ɗau littafi ku bibiya, ko saka ruhi yake ga zuciya, su yi ƙyallin da ya zarce zinariya. Salamu alaikum.
A Muktar Speaking, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira.